Aka barke da kuka. Sai manzon Allah ya ce, la tad'u ala anfusikum illa bi khairin. Kar ku yadda ku yi makawunan ku addu'a a irin wannan hali sai addu'an alheri. Fa innal mala'ikata tu'minuna ala ma taquluna, domin mala'iku suna yin amin akan abin da kuke faɗa. Kun ga annabi ya hana tsawa, ya hana kururuwa lokacin da Abu Salama ya rasu. To da annabi ya hana su, nan take bayan annabi ya rufe masa ido sai ya ce, Allahumma gfir li Abi Salama, ya Allah ka gafarta mu Abu Salama, warfa darajatahu fil mahdiyyin واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافصح له في قبره ونور له فيه. Wannan addu'a ita ce addu'a da tafi inganci, domin ta samo asali cikin littafin Imamu Muslim. Addu'a da ta fito daga bakin manzon Allah daga lokacin da rai ya fita jiki, ana so musulmi ya yi wannan addu'a. Ya kamata dukkan mu yi ƙoƙari mu haddace wannan addu'a. Allahumma gfir li Abi Salama. Idan wanda ya rasu don Abubakar ne, Allahumma gfir li Abi Bakar. Ko idan wanda ya rasu Musa ne, Allahumma gfir li Musa. Idan wanda ya rasu Abdullahi ne, Allahumma gfir li Abdullahi. Sunan mutumin ne kawai zaka sanya a gurin. Allahumma gfir li Khalid, Allahumma gfir li Musa, Allahumma gfir li Muhammad Nasir. Ko Allahumma gfir lahu, sai ka ce Allah ka gafarta ma wani, warfa darajatahu fil mahdiyyin, ka ɗaga darajan wani ɗin nan a cikin magabata. Wakhlufhu fi aqibihi, ya Allah ka taimaka ma wani da ya rasu cikin abin da ya bari, ƴaƴan da ya bari Allah ka taimaka musu, matan da ya bari Allah ka taimaka musu, ƴan uwansa Allah ka taimaka musu, ƴan uwansa da ya bari da rai. Waghfir lana wa lahu, sai ka ce Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta masa ya rabbal alamin. Wafsah lahu fi qabrihi, ya Allah ka faɗaɗa masa cikin kabarinsa. Wa nawwir lahu fihi, ya Allah ka haskaka masa cikin kabarinsa. Akwai addu'an da tafi wannan jama'a? Rai yana fita, addu'ar da zaka yi kenan. Kar mu yadda mu karanta wani yasin, an ce idan mutum ya zo mutuwa ku karanta yasin, Allah zai tsare shi daga kishin kabari da sauransu. La, wannan hadisi bai inganta daga manzon Allah ba. Mu yi ƙoƙari mu samo abubuwan da suka inganta daga annabin rahama don mu guji ƙarya ga manzon Allah. Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Annabi ya ce duk wanda ya min ƙarya da gangan ya tana da mazauninsa a wuta. Saboda haka abin da aka ce maka akwai shakka a cikin sa maka bashi. Annabi ya ce da ma ya ribuka ila ma la ya ribuka. Abin da duk ya zama akwai shakka ka bashi. To bari abin da ake ba ma kaulari akai hadisin ƙarya ne, a karanta mu wani yasin ƙarya ne, ba bai tabbata daga manzon Allah ba. Littafan sunna sun tabbatar mana irin wannan addu'a shi ya kamata a yi domin ya tabbata daga bakin manzon Allah. Mutum rai yana fita jikinsa, ka rufe idonsa, kana rufe ido sai ka yi wannan addu'a. Na uku, bakinsa da yake buɗe ɗin nan ka rufe, domin idan ka ƙi rufe bakinsa jikin ƙarshenta zai sandare ko? Wasu jikunansu Allah ya musu albarka. Akwai mutanen da jikinsu baya sandarewa, wani kuma jikinsa nan da nan yana mutuwa cikin minti 15 sai ka ga ya sandare cikin takaitaccen lokaci. Shi yasa waɗannan abubuwa ake so a yi su take lokacin da aka yi rasuwa. Don Allah mu kiyaye wannan abin da kyau. Asirin da za ka rufe wa ɗan uwanka kenan lokacin da ransa ya fita, ka rufe masa ido. Bayan ka rufe ido sai ka yi masa wannan addu'a. Kana masa addu'a nan sai ka rufe mar baki. Muna fahimta? In wani ya taho duba ɗan uwanka nan da ya rasu, yana buɗe mayafi sai ya ga idanunsa a buɗe, bakinsa a buɗe, me zai sai daka ihu, ya ji tsoro ko? A wasu sai ya ga idansa a rufe, bakinsa a rufe, ya ce kamar bacci yake yi, saboda ka rufe asirinsa. Ko da wani ya zo ya gan shi ba zai ji tsoro ba. Irin wannan zai ga mutum ya je yana ta mafarki, kai da na ga wannan abu in na tuna sai gaba na yi, saboda ba a taimaka wa mutumin ba lokacin da ya rasu, ba a rufe idanunsa ba, ba a rufe bakinsa ba. Allah ya samu gane. A rufe masa baki, wasu malamai suke cewa in za a samo tsumma a ɗaura ƙasan haɓansa a daidai kan shi, saboda babu makasan da yake haɓa da take ƙasa ɗin nan ita ke ɗagawa mutum yake magana ko yake cin abinci ko. To yanzu da yake rai ya fita daga jikin mutum babu control, ko ka rufe me zai faru? Zai sake buɗewa.
Saboda babu rai a jikinsa. Da akwai rai shine yake controlling, yake sa har ya iya riƙe bakinsa ya rufe. Ka duba wani in ya kwanta yana bacci sai ya bar bakin haya, saboda baccin nan da yake yi ba shi da kuma control na bakinsa. Ko ka zo ka rufe bakin, in ka tashi ka ga ya sake buɗe bakin, bacci ma kawai yake, bare kuma wanda ya mutu, wanda babu sauran rai a jikinsa. Don haka malamai suka ce kada ma a bar bakin bayan an rufe, a ɗauko igiya, wani kyalle a yaga, a ɗaura daga ƙasan haɓansa ɗin nan a haɗa aka, amma ba tamkewa za ka yi kamar wanda zai ɗaure kice ba. An fahimta? A ɗan ɗaure shi a hankali yadda dai bakin ba zai buɗe ba faka. To sannan na huɗu, a cire mar kayan da ke jikinsa. Akwai malaman da ke cewa ba a cire kayan mamaci, wannan kuskure ne. In baka cire kayansa ba, jikinsa ya sandare, to ƙarshen ta sai dai a yaga kayan, ko kuma in an zo cirewa a yi ta kokuwa da shi, ja ta can ya riƙe gawan ta nan, kaga kuma an wulaƙanta gawa ko? Wanda ya kamata a yi ma gawan musulmi kamar yadda ake wa majinyacin musulmi. Yaya kake wa dan uwanka jinya in yana jinya ba shi da lafiya? Za ga ana ɗaga shi a hankali, ko in ya ce ku dan juya ne sai a ɗaga shi a hankali, ku yi a hankali kare ji zafi ko? To haka gawan musulmi ya kamata a yi masa, ba wai don rai ya fita shikenan sai a wulaƙanta gawa a ɗauka ku jefa. Wannan haramun ne ga musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna kasra azuma mayyiti muslimin mayyitan ka kasri izamihi hayyan. Ka karya kashin musulmi bayan ya mutu kamar ka karya shi yana da rai ne. Ashe ka wulaƙanta shi bayan ya mutu kamar ka wulaƙanta shi ne yana da rai. Wata riwaya daga cikin hadisai da annabi yake bayani akan mutuncin musulmi a gurin musulmi. Don haka ka cire masa kaya lokacin da jikinsa yake da laushi, gaɓuɓɓansa ba su riga sun sandare ba, shine abin da ya fi dacewa. In ka bari ya sandare, to za a yi ɗayan biyu: ko dai ka wulaƙanta gawansa wajen cire kayan, ko kuma ka yi wa magada asara. Domin babban rigar na menene? Gado ne. Rigar da take jikinsa lokacin da ya mutu ta zama me? Ta zama gado. Mutukar yana da abin da za a masa likafani, wannan gado ce. To tunda ba za a yaga rigan ba, to dole shi kuma a wulaƙanta shi kafin a cire rigan. Kaga za a yi asara. Saboda haka abin da ya fi dacewa, da zaran rai ya fita jikin mamaci, tun lokacin gaɓuɓɓansa suna da laushi, sai a cire masa riga, a cire masa wando. A fahimci wannan, Allah ya samu gani. Na biyar, idan mutum ya rasu, yan uwa musulmi, bayan an cire masa kaya a ɗauke shi daga wannan gadon da yake kai, domin wani mutumin rai yana fita daga jikinsa shikenan jikin yake lalacewa. Sai kaga ɗiwa na fita ta hanci, ɗiwa na fita ta baki, ɗiwa na fita ta duburarsa, nan da nan wani jikinsa ke lalacewa. Gadon da ya mutu akai kuma gado ne aiko, kaga zai lalace. Saboda haka nan da nan sai a ɗauke shi daga wannan gadon a kai shi wani guri yadda ba zai lalata wannan abin ba. Musamman inda a ce za a samu wani gado na ƙarfe irin na asibiti, akwai gadon ƙarfe na asibiti na nan, stretcher haka, a ɗora shi a kai, wanda ko da ɗiwa ce ta zuba a kai za a iya wanke ta daga baya. A dai ɗauke shi daga kan gadon da yake, kar a bar shi akan gadon, don in an bar shi akan gadon babu mamaki zai lalata. Ɗiwar da ke fita jikinsa za ta ɓata wannan dukiya. A canza masa wuri, musamman idan da daddare ne. Wannan shine na shida. Mutum ya rasu kuma ba za a binne shi cikin daren ba, to idan an ɗauke shi daga gadon da yake, kar a ajiye shi a ƙasa. Ka san idan mutum ya mutu, kamar yadda muka faɗa, wani ba shi da wuyan lalacewa, nan da nan zai fara ɗoyi, nan da nan ɗiwa zai riƙa fita daga jikinsa. To me zai faru? Kiyashi, ƙwari za su kama bin shi. Rai da ke jikinka shi ke hana ƙwari da sauransu, in ka kwanta a ƙasa ba za su zo maka ba, baka ɗiwa, baka wari da sauransu, saboda kana da rai ko? To amma da zarar ka mutu fa, mutum zai fara karni, yana ɗoyi kamar wasu kenan. To nan da nan sai ga ƙwari suna zuwa masa. Don haka yasa aka ce in an ɗauke shi kar a ajiye shi a ƙasa, a ajiye shi a me? A wani guri wanda yake sama. A samu wani gado ko na ƙarfe ko shimfiɗa wadda za a ɗaga shi daga ƙasa a dai ɗora, ko ƙaraga, kamar gado kenan irin wanda aka yi na gwangwala ko a yi masa shimfiɗan taburma a ɗora shi a kai. Sannan kuma a samu wani wanda zai kula da gawansa zuwa safiya. Abu na shida, a na bakwai, a yi ƙoƙari a mimmiƙar da gaɓuɓɓan jikin mutum da zaran ya mutu. Sau da yawa akan samu matsala, mutum ya mutu yana kwance, ya naɗa ƙafansa, ya naɗa hannunsa.
Da suke gurin, maimakon su miƙar da shi a kwantar da shi rigingine, a miƙar da hannayensa da ƙafafunsa, sai suka bar shi haka. Can daga baya sai sandare. Da aka zo aka yi wanka aka sa shi a likafani, sai ga likafanin a mummurɗe. In an je kabari kwantar da shi sai ya zama jidali, ko? Dole sai an kama shi da ƙarfi ana ja ko ana aiki ya samu jama'a kenan kafin dai a miƙar da jiki. Amma da an bi yadda ya dace da hakan bai samu ba. Abin da ya kamata shine lokacin da mutum ya rasu, ka miƙar da hannayensa daidai gefen jikinsa, ka daidaita kansa. In yana gefe ne, ka ɗaga shi ya koma santa, ka kwantar da shi rigingine. To sannan abu na takwas, ka samo igiya ka haɗa kafafunsa, sai ka ɗaure manyan yatsun. An gane? Ka haɗa kafafunsa, mutum an kwantar da shi rigingine, sai kuma a kawo igiya manyan yatsunsa ɗin nan sai a ɗaure su. Kaga kenan ko da ka sake ba za su kwanta ba, don in ba a ɗaure ba ba za su zauna ba, tunda ba shi da rai, bare ya riƙe kafafun nashi. Amma in ka ɗaure su za su tsaya haka. Saboda haka ko da ya sandare ne, ya dai sandare a miƙe, yanda ba zai wahalar ba wajen wankansa, ba zai wahalar ba wajen sa masa likafani, haka kuma wajen binne shi. Allah ya sa mu cika da imani. To sannan abu na tara, bayan an miƙar da gawansa, sai a ɗauko wani abu mai nauyi a ɗora a cikinsa. A kawo wani abu mai nauyi a ɗora a cikinsa, ko da ɗan dutse ne ƙarami, domin idan mutum ya rasu, to ƙoƙari jikinsa yake ya kumbura. Idan ka ɗora dutse, za a samu alawus kenan a jikinsa inda bai kumbura ba ko? Domin duk lokacin da aka ɗaga dutsen, akwai alawus ɗin da dutsen nan ya danne. Idan ko baka ɗora dutsen ba, zai yi ta kumburi. In ya gama kumbura, me zai faru? Sai ta fitar da ɗiwan nan yana turo shi waje. Amma idan ka ɗora dutse, lokacin da ka ɗaga dutsen, ko da cikinsa akwai ɗiwa, maimakon ɗiwan ya fito waje, sai ya shiga ainihin gurbin da da dutsen ya danna. An fahimci wannan hikimar kenan. Ka ɗora dutse ko kujera ko wani abu mai ɗan nauyi a cikinsa. In an ɗora wannan zai hana shi fitar da ɗiwa. Nas'aluka Allahumma ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. To abu na ƙarshe da za a yi magawa shine sai a kawo mayafi a rufe shi. An cire masa riga, an cire masa wando, ba tabbata an rufe shi. Sai dai sharaɗi, mutumin da ya mutu yana cikin harami ba a rufe kansa. Kamar yadda hadisi ya zo cikin littafin Imam Bukhari da Muslim daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce baina rajulun waqifun bi Arfa, wata rana ana tsayuwan Arfa sai wani mutum ya faɗi daga kan raƙumi, iz waqa'a an rahilatihi fa waqasathu, wannan raƙumin sai ya taka masa wuya. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya karya masa wuya sai wannan mutumin ya mutu a take. Ana tsayuwan Arfa, kaga ana cikin aikin haji kenan, ba a gama ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, igsiluhu bima'in wa sidrin, ku wanke wannan mutumin da ruwa da kuma magarya. Sai ya ce wa kaffiruhu fi saubaihi, ku suturta shi, bi ma'ana likafanin da za ku mishi ya kasance mayafi biyu ɗin nan da ya harami da su ne, kar a ƙara wani abu akai. Wala tuhannituhu, kar ku sa masa turare a jiki. Wala tukhammiru ra'sahu, Annabi ya ce kar ku rufe kansa, saboda mutumin da yake cikin harami haramun ne ya rufe kai ko? In ka shiga haramin aikin haji to haramun ne ka rufe kanka. Saboda haka ko da mutum ya mutu cikin harami ba a rufe kansa, sai dai a rufe gangan jikin kawai. Annabi ya ce wala wajhahu, haka ma fuskarsa kar a rufe ta, fa innahu yub'asu yawmal qiyamati mulabbiyan, saboda za a tashe shi a ranar tashin kiyama yana talbiya. Wanda ya mutu cikin aikin haji zai tashi a kiyama yana cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Wannan shi ake cewa talbiya. Allah ya sa mu cika da imani. To wanda ya mutu cikin harami shine kadai ba a rufe kansa, amma duk wata gawa a rufe ta. Wannan shine sunna na manzon Allah. To sai bayani na uku, daidai ne a buɗe shi bayan an rufe shi ɗin nan. Kada ku hana wanda ya zo duba shi ya buɗe shi, kuskure ne. Akwai hadisi da ke cikin littafin Bukhari da Muslim. Jabir bin Abdullah yake ba da labari, ya ce bayan an gama yaƙin Uhud akwai waɗanda suka yi shahada da yawa, wanda kamar malamai da suke mana bayani a tarihi an samu mutum wajen 70 ko? To ɗaya daga cikin waɗanda suka yi shahada ɗin nan akwai mahaifin Jabir bin Abdullah.
Aka rufe gawayyaki. Shi Jabir da ya taho sai ya zauna kusa da gawan baban shi, sai yana buɗe gawan. In ya buɗe ya kalli fuskan baban, sai ya fashe da kuka, sai ya rufe, ya buɗe, sai ya kama kuka, ya rufe, ya buɗe, ya kama kuka. Sai sahabbai suka ce, ka daina haka, ka daina buɗewa mana, tunda buɗewa tana sa kana kuka. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana Jabir ya buɗe gawan ba. Su sahabbai sun hana shi ya buɗe, Annabi yana tsaye a gurin bai hana shi ba. Me yake nunawa? Da a ce buɗewan ba kyau, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka daina. To amma tun da Annabi yana gurin bai hana shi ba, ya nuna buɗe gawan ba laifi ba ne. Fa amara bihi nabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauki gawan a tafi da su. Fa rufi'a, sahabbai suka sa hannu suka ɗaga gawan shi Abdullahi ɗin baban Jabir. Daga ɗaga gawan akwai ƙanwar baban tana kusa da wuri, sai ta fashe da kuka. Da ta fashe da kuka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tabkina, karki kuka. Ma zalatil mala'ikatu tudhilluhu bi ajnihatiha hatta rafa'tumuhu. Mala'iku ba su gushe ba suna rufe shi da inuwansu, inuwan fuffuke. Mala'iku sun yi ma Abdullahi inuwa da fuka-fukansu har sai da kuka ɗaga gawan sannan suka naɗa fuka-fukansu. Saboda ki daina masa kuka. Kun ga ashe kukan ne ba kyau, amma buɗe fuskan fa babu laifi ko? Akwai wata hujja kuma, ita ma tana cikin littafin Bukhari. Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar, lokacin da Allah ya karɓi ran manzon Allah, Sayyidina Abubakar baya gurin, ya tafi wata unguwa a garin Madina ana kiranta As-Sunh, unguwar da shi yake zama kenan. Labari sai ya isa masa cewa manzon Allah ya rasu, saboda haka sai ya hau kan raƙumi ya kamo hanya. Yana zuwa gidan manzon Allah ya ga sahabbai sun taru, Sayyidina Umar ya kiɗime, ya zaro takobi yana wanda duk ya ce Annabi ya mutu da filla kansa. Sai ya wuce bai ce masa komai ba. Bisa wannan hujja malamai ke cewa ba abin mamaki ba ne mutuwa ta kiɗa hankalin mutum, tunda har mutum irin Sayyidina Umar zai ruɗe saboda mutuwar manzon Allah. Amma ku duba Sayyidina Abubakar, Allah ya bashi natsuwa, da ya wuce sai ya shigo. Lokacin da ya shigo ɗakin na Aisha, domin a ɗakin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kashafa an wajihi, sai manzon Allah ya buɗe fuskar manzon Allah. Wannan yana nuna muku da manzon Allah yana me? Yana rufe. Sai Abubakar ya buɗe fuskarsa. Thumma akabba alaihi, sannan sai ya sunkuya a kansa. Akabba, ya sunkuya kansa. Faqabbalahu baina ainihi, sai na Abubakar ya sumbaci Annabi tsakanin idanunsa biyu, tsakanin idanunsa biyu. Summa baka, sannan sai ya fidda kwalla ya kama kuka. Malamai suka ce duk abin da Sayyidina Abubakar ɗin nan yayi sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka taho aka ce ma an wane ya rasu, ka taho ka buɗe shi, in ka buɗe ka gan shi, babu laifi, ba dole ba ne, babu laifi ka sunkuya ka sumbaci tsakanin idanunsa biyu. An fahimta ko? Kamar yadda Sayyidina Abubakar ya. Bayan Sayyidina Abubakar ya haka sai ya ce, bi abi anta wa ummi ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, la yajma'u Allahu alayka mautataini, Allah ba zai hada mutuwa biyu akan ka ba. Amma al-mautatu allati alayka faqad mittaha, mutuwan da Allah ya wajabta maka ka riga ka yi ta. Sai ya fashe da kuka. Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu laifi saboda mutum an rufe shi ɗin nan wani ya taho yana son ganin shi a ce ba za a je ba, a ƙyale shi, musamman wanda yake dan uwa ga wannan mamaci din, a bar shi ya taho ya buɗe gawan ya kalle shi. Matukar ba an kai ga saka wannan gawa cikin likafani ba ne, don in an riga an saka shi a likafani to ba a buɗe shi, wannan ba karantarwar manzon Allah ba ne. Amma matuƙar yana kwance an rufe shi da mayafi, daidai ne a tafi a buɗe shi, sunna ce ma. Nas'aluka Allahumma ishatan haniya wa mitatan sawiya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Sai abu na huɗu, idan mutum ya kai ga wannan hali aka kwantar da shi aka rufe shi, to wajibi ne a sanar game da mutuwarsa. Tilas ne, musamman makwabta da ƴan uwan shi, tilas a sanar da su. A lura da wannan, domin akwai hadisi wanda na Aisha ta rawaito, yana cikin littafin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min mayyitin tusalla alaihi ummatun minal muslimina yablughuna mi'atan kulluhum yashfa'una lahu illa shufi'u fihi. Babu mutumin da zai mutu In ji Annabi, ya ce a samu al'umma ta musulmai mutum sun kai 100 su yi ma wannan mutumin sallah, kowannensu yana cewa Allah ka gafarta masa, Allah ka gafarta masa. Annabi ya ce face albarkacinsu Allah ya gafarta mishi. Ashe in ba a sanar da su ba, sa zo su yi sallah. Saboda haka kuna nan ku yan mutum biyar shida ku ɗauki gawa ku binne saboda kun tsani mutanen gari. Wannan ba ɗabi'ar manzon Allah ba ce, ba karantarwar Annabi Muhammad ba ne. Kun cuci ma mamacin. Yawan jama'an da za su sallaci mutum shine ƙarfin alamar wannan mutumin ya samu rahamar Allah bisa ga wannan hadisi. Don haka ya zama wajibi a sanar da jama'a game da mutuwar mutum. To sannan ko da cikin dare ne, za a iya zuwa a sanar da mutane da rasuwa da ɗan uwansu ya yi, amma sharaɗi, in ji malamai, in za a samu mutane da yawa da za su yi masa sallah. Domin dama manufar yi magawa sallah shine fatan ya samu rahamar Allah, ko sallar gawa addu'a ce, kuma ana so mutanen da za su yi sallar nan su kasance suna da yawa. To idan ka tafi cikin dare aka yi maka mutuwa, sai ka tafi ka tura ana sanarwa, wa ku zo za mu yi ma wani sallah, babu mamaki da kyar a samu mutum 10. Wani gurin kuma da yake mutane sun san lada irin wannan, zaka ga sun yi ƙoƙari sun zaburo, an samu mutane fiye da 100 ma. Saboda haka malamai suka ce ya danganci irin halin guri. In za a samu mutane da yawa da za su sallaci gawan nan a cikin daren, to a ji a sanar da mutane. Amma in ba za a samu mutane da yawa ba, to a bar wannan gawa, a gyara gawan, a daidaita ta, a batta sai gari ya waye sannan a mata jinaza. Wannan shi ya fi alheri, domin abin da ake fata yawan jama'an da za su yi mata sallah. Wannan ita ce fahimtar kamar misali Imam al-Qurtubi da Imam Nawawi. Inda ka duba littafan sunna zaka gani sun yi bayani akai. Kuma akwai hujja da take nuna cewa mutum zai iya barin gawansa ta kwana sai gari ya waye sannan za a binne. Hujjar kuwa ita ce wadda hadisin Ummu Sulaim yake tabbatar mana, wanda yana cikin littafin Bukhari da Muslim. Ummu Sulaim, mijinta Abu Talha, suna da ɗa ana kiran shi Hafsu. Abu Talha yana ƙaunan wannan ɗa, yana son shi so mai tsanani. Sai Allah ya sa ma wannan yaro rashin lafiya, shi Hafsu ɗin. Shi kuma Abu Talha yana da wata al'ada, yana zuwa karatu gaban manzon Allah duk safiya, haka kuma duk yamma. Saboda haka bai dawowa gida sai bayan sallar isha. Ana nan ranar sai Allah ya karɓi ran wannan yaron. Shi kuma yana masallaci da yamma kafin rana ta faɗi. Ita Ummu Sulaim sai ta gaya wa mutanen da suke gidan, ɗan nan nasu fa Allah ya karɓi ransa. Sai ta ce musu, amma la yan'ayanna ila Abi Talhata ahadun ibnahu hatta akuna ana alladhi an'ahu lahu. Kada wani ya sanar da shi ɗansa ya rasu, ku bari ni zan yi wannan. Shikenan sai ta ɗauki yaron nan ta wanke shi, ta shirya shi. In ka dubi wasu ruwayoyi kamar da ya kawo a bayanin cikin Fathul Bari, ta wanke shi, ta yi masa likkafani, ta gama komai, ta gyara shi. Sai ta ɗauki yaron, fa hayyat sabiya wa sujjat alaihi wa wada'athu fi janibil baiti, sai ta kai shi gefen ɗakin ta ajiye. Shikenan sai ta ce ma Anas, ka je ka kira Abu Talha. Ranan kuma ya yi azumi. Ya tafi ya taho da sahabbai, labarin yana gaba. Amma a taƙaice ba a yi sallan wannan yaron cikin daren ba sai da gari ya waye. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsawatar musu ba. Kun ga wannan ya nuna muku kenan za a iya barin gawa ta kwana sai gari ya waye sannan a je a yi. Kuma in za ta kwana, to don Allah kar a sanar da mutane, domin za a ɗaga hankalin wasu. Wani zai kwana hankalinsa a tashe, musamman mutumin da yake dan uwa da su. To ana nuna mana cewa lokacin sallah yayi, za mu dakata, amma za mu nemi shawaran yan uwa. Shin bayan sallah za mu dawo mu ci gaba, ko kuwa za a sa wani lokaci a ƙara?